Shakka babu, duk wani ɗan adam mai imani ya ga halin da wannan baiwar Allah ke rayuwa, dole zai yi matuƙar tausaya mata, domin wannan baiwar Allah da za mu kira dattijuwa dole tana da 'ya'ya, jikoki, ƙanne da dai sauransu. Wannan baiwar Allah ta kwashe kusan watanni 3 a wannan wuri, nan take kwana, nan take yini a cikin sararin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda duk irin ruwan da ake tafkawa a cikinsu wani bi take kwana, ba ta zuwa ko'ina. Ga masihar sauran da ke faruwa a wannan wuri, wanda hakan ne yasa waɗanda ke kasuwanci a wannan wuri sun kai duk iya ƙoƙarin da za su yi domin su sanar da ko in ce su sanar da hukumomi domin ɗaukan matakin da ya dace a wannan baiwar Allah abin ya ci tura. Duk da cewa akwai wasu mutane da sun taɓa zuwa suna neman ta da sunan cewa uwarsu ce saboda tana taɓin hankali, sai dai ba su yi nasarar ganin ta ba a lokacin da ta zo, wanda hakan ne yasa waɗanda ke kasuwanci a wannan wuri sun ga akwai buƙatar cewa a sanar da duniya. Duk wanda ya san cewa ƙila, ko in ce wanda ya ga wannan bidiyo, ya ƙoƙarin tura shi a wani wuri har Allah ya sa 'yan uwan wannan baiwar Allah su ganta domin zuwa su ɗauki a 'yan uwarsu. Ga dai cikakken bidiyon zantawar da mun kai da su inda suke bayani dalla-dalla irin masiha halin da wannan baiwar Allah take ciki.
Nafi'u Lawali Abubakar Mai Washi, ana kuma kirana da Albayan.
Wannan baiwar Allah, ko in ce mi ka faruwa dai?
Eto, wannan baiwar Allah dai kusan gaskiya tun wata ɗaya kafin sallah take wurin nan. Ta taɓa zuwa nan wasu 'yan lokuta da bai wuce sati ɗaya ba sai ta bar wurin. Kuma a daidai lokacin sai danginta suka zo neman ta, a lokacin ta bar wurin. To tun da sun ka koma, bayan sun koma dai ta sake dawowa, amma gaskiya har yanzu ba su sake dawowa ba. Daga wannan lokacin da naka ce maka ƙila sallah saura wata ɗaya ko ma sama da wata ɗaya, har zuwa yau tana nan wurin, kuma nan inda take zaune, kuma a nan take, duk ruwan da ake yi tana nan, nan take kwana, nan take yini.
Kimanin kwana nawa kenan ko kuma wata nawa?
Ba zan iya lissafa kwanakin ba, amma dai misali in muka ce sallah saura wata ɗaya da zuwa yanzu, ƙila zai iya ba da wata 2 da wasu kwanaki.
Wata 2 da wasu kwanaki. To me kun ka fahimta ga wannan baiwar Allah?
Gaskiya kamar ta ɓace ne daga 'yan uwanta. To kasancewar tana da 'yan matsalar ƙwaƙwalwa ya sa mun yi iya ƙoƙarinmu na tambayoyi a kanta kan yadda za mu iya gane ahalinta, amma mun gagara. Sannan na je Hisba, gaskiya na kira sau uku hukumar Hisba akan matsalarta. Sannan na je da kaina har ma mun yi magana da acting chairman ɗin, ya ce gobe za su zo tare da tawaga ta ɓangaren mata. To amma izuwa yanzu gaskiya ba su zo ba. Shi ne dalilin da ya sa ma mun ka sake kiran ita wannan hukuma ta Human Rights domin iya ƙoƙarin da muka ga suna yi ko za a taimaka mata.
Akwai wani abu da kuka gani nau'in cutarwa da zai iya samun ta nan wurin ko kuma ya?
Sosai. Kaga misali wurin inda take, in an kai ruwa duka jiƙewa yake yi. Inda take in an kai ruwa duka jiƙewa yake yi. Sannan wannan wurin yana da wani mugun sauron da ko da rana ya cije ka wallahi sai ka ji jiki. To balle da daddare da sauro lokacin yake rayuwa. Wata rana na gangaro shekaran jiya da an kai ruwan dare, na isko baiwar Allah nan an yi ruwa duka wurin ya jiƙe, ta ɗan maƙale gefe tana ta korar sauro. To hakan sai ƙara sa na ji gaskiya akwai tausayi, domin ita wannan matar da ganinta ka san uwar wasu ce. To ya kamata a ce an taimaka mata ta koma ga 'yan uwanta. Wannan dai yana daga cikin abin da ya ja hankalinmu na ganin cewa mu kira wannan kwamitin.
Kun gwada yin magana da ita ne ba ku gane garinsu ba ne ko koya ko tana da wata matsala ce ta musamman?
Eh, mun yi magana da ita sosai. Kana iya magana da ita yanzu ta baka wani labari. An jima ka yi magana da ita ta baka wani labari. Kowane lokaci dai labarin da za ta baka daban.
Na fahimta tana da ɗan matsalar ƙwaƙwalwa.
Ba gaskiya ɗan kwai matsalar ƙwaƙwalwa a tare da ita gaskiya.
Yanzu ga wanda kila ya ganta yana so, kila ko da ya ganta ɗan uwanta ne dama ai neman ta ba ganta ba. To in yana so ya ganta yanzu a nan ina take, me sunan garin da kuma sunan unguwar da kuma number wayar da zai iya kirawowa domin ya ku ba shi ita?
To yanzu dai nan muna nan garin Gusau a bakin masallacin Idi, daura da GT Bank, ko kuma in ce wurin kwana CBN. Amma dai ina ganin tun da mun riga mun hannunta case ɗin ga shi wannan organization na Human Right, to ina ganin su adda haƙƙin su ba da lambobin su a tuntuɓe su a kanta Iya ƙoƙarinmu akan abin da ya shahi al'amarinta.
A ƙarshe, wane kira da fata gare ka zuwa ga 'yan uwa waɗanda watakila za su ga ba su ga 'yan uwansu bai Allah iyayensu ne ko 'yan uwansu ne, ta yadda za a yi su shiru kuma ba su kai sanarwa gidajen rediyo ba da hukumomi, ganin yanayin da ake ciki? Wani kira za ka yi ga al'umma?
Gaskiya wannan kuskure ne sosai. Idan ka rasa ɗan uwanka, kai ba ɗan uwanka ba, ko wayarka ka rasa, ya kamata ka yi report, saboda tana iya yiwuwa wannan abun naka da ka rasa wani ya ɗauka ya bi wata hanya mara kyau da shi. To musamman abun da ya shahi ɗan uwa, ɗan uwa ma a ce uwa, kamata ya a ce sun yi report a wuraren da ya dace, kamar irin kila hukumar 'yan sanda, civil defense, da irin ɓangaren masu unguwa, da kamar irin waɗannan organization ɗin duka. Hakan zai sa idan wani ya gani ya kai ma hukumar, za a yi saurin gane 'yan uwansu. To shawara ta ga 'yan uwa, da Allah duk abin da ya taso na ɓacewar wani al'amari naka, to ka yi gaggawa hannunta al'amarin nan ga hukumar da take kusa gare ka.
A sunana Comrade Hassan Haruna, Sakatare Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
Ga wannan baiwar Allah an kawo muku labarin ta kuma kun zo kun ganta. Ya kun ga yanayin da kike ciki, kuma a matsayin ku na ƙungiya mai ƙoƙarin ganin ta kare haƙƙin ɗan adam, za ku shigo domin yin abin da ya dace?
To alhamdulillahi, a yanzu dai ne muna ofis muka samu kiran su, suka gaya mana cewa ga abin da annan suka zo suka sami. Bayan mun samu kiran su kuma suka zo suka yi mana bayani a kai, muka taso muka zo kuma muka iske abin da suka magana a kai gaskiya ne, wanda yake akan wannan ita ɓoye Allah mai suna Fadima, wanda yake at least yau ta kai kusan wata 3 tana nan wurin. Duba dai da yanayin condition ɗin take cikin wurin, akwai dai ban tausayi da kuma jin dole duk wanda ya gani dole ya ji ba daɗi. To shi yasa muka yi tattaki muka zo muka gani, kuma mun gani zuwa da kai yafi sako. To insha Allahu a cikin yanayin da muka ganta ko mun yi abin da ya kamata mu yi. Alhamdulillahi mun kira shi uban ƙasar da yake yankin su, a sarkin yamma, mun sanar da shi cewa ga wata mata da aka riga aka samu kuma ga yanayin situation ɗin da take ciki. Da Allah akwai buƙatu ya zan su yi ƙoƙarin su nema mana danginta domin mu tabbatar cewa an hannunta ta ga danginta insha Allah.
A wannan bidiyo zai shiga duniya, a kila 'yan uwanta za su gan shi. Idan sun ga bidiyon, a ta ya za su same ku, da ma'ana number waya ku?
Na farko a ofishinmu na Kambar Plaza, a office number 40, 26 20, 25 26. Sannan muna nan muna kallo ofishinmu na kallo wannan plaza mai kallon yar dole, shi nan ne ofishinmu yake nan Gamma House Road, hanyar Gamma House. A number waya da za a iya samu mu ita ce 08131963457, 08131963457. Wannan ita ce number da za a same mu insha Allah.